Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina yi wa kuwa fatan alkhairi. Ok, to kamar yadda kuka sani, muna kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha da sirrika da suka shafi wayan Android. Yau na zo muku da wani application wanda zai matuƙar taimaka ma wajen ka kare kanka daga sharrin hacking da dai wani su abubuwa makamancin haka. Kamar yadda kuka sani, akwai ɓangaren mantuwa, wanda mantuwa ya fi a ce ma ya gara ma a ce hacking ɗin account ɗinka aka yi, wannan kasancewa wani ne daban ya karɓe ma shi, daga a ce ka manta password ɗinka na Facebook ko kuma na wani ɗaya daga cikin account na social media. To shi wannan application zai baka dama wajen ka samar da dukkanin wasu password ka ɓoye su a cikin wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. To amma sai dai ko da a ce na nuna ma shi zan buɗe shi a haka, ba zai baka dama ka gani ba, saboda tsaron da application ɗin yake da shi. Ko da an yi screen recording ba zai yi ba, sannan ko da an yi wato capturing kenan, shi ma ba zai yi ba. To yanzu haka kai tsaye application ɗin na kuɗi ne, to amma dai na samu na free, wanda kai tsaye na sa muku shi a cikin channel ɗin mu ta Telegram, wanda kai tsaye kana zuwa cikin Telegram ko kai searching ɗin Jabeery TV ko kuma ka duba cikin description na wannan bidiyon.
Wani lokaci minti 1 ga rasuwar mutum bai sani ba.
Wanda ko kai searching a cikin Telegram ɗin ko kuma ka duba cikin description na wannan bidiyon, za ka samu link ɗin channel ɗin, wanda kai tsaye zai kawo ka zuwa cikin channel ɗin namu kamar haka. Wanda za ku ga wannan shine a ƙasan bidiyon da muka akan Pi Network, wanda shine wannan application ɗin da muke magana a kansa kamar haka. Wannan shine application ɗin. To kawai kai tsaye sai ka taɓa ka sauke shi. Bayan ka sauke shi, kawai sai ka installing. Daga nan sai ka yi wato amfani da shi. Ta farko amfani da shi, a zaɓi na farko idan ka shiga, zai baka dama ka zaɓi password ɗinka, wanda idan password ɗin yana da ƙarfi zai sama crack time, misali adadin lokacin da za a iya ɗauka kafin a karya shi. Akwai wanda za a iya ɗaukan kwana ɗaya, akwai wanda za a iya ɗaukan awa ɗaya, akwai wanda za a ce yanzu yanzu nan ma za a iya yi. To kawai kai tsaye zai nuna ma ƙarfin da password ɗin yake da shi. Misali, zai iya nuna ma wannan password ɗin ba zai kari ba gaba ɗaya ma, dukkan wanda ya zo hacking ɗinsa ba zai iya hacking ɗin wannan account ɗin ba. Kai tsaye dai sai ka buɗe application ɗin sannan zaka san irin amfanin da application ɗin yake da shi. Sannan za ka ga profile, akwai Facebook, akwai sauransu. Za ka iya zuwa kai saving ɗin password ɗinka na Facebook a cikin wajen. Duk lokacin da ka manta, za ka iya zuwa ka shiga ciki ka buɗe. Ok, to kai tsaye na maka kawo ƙarshen bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta sharing domin samun dukkaninsu.